Jama'a, har yanzu dai muna cikin wannan shiri namu na 'yan mazan jiya, kuma muna tare da Sa'idu ɗan mutanen Wasagu. Alhaji Sa'idu, barka da warhaka. Sa'idu, matasa na yanzu akwai wata kalma da sun ka ji ana faɗi. Wannan yasa sun ka aiko da tambaya da Allah a tattauna musu akan wannan magana, duk da ko da a taƙaice mun ka yi ta. Amma ina son ka yi bayani cikakke a duk abin da zan tambayar ka. Sun ji ana faɗin damben gaba. Damben gaba. Shin me aka nufi da damben gaba wai?
To, gaban
Tun da kai dai tsohon ɗan dambe hake.
To alhamdulillah.
Ka san abin da aka ce musu damben gaba.
To alhamdulillah, gaban nan ta ƙunshi abubuwa da yawa.
Ta.
Akwai gabar da za ku yi da mutum. Idan kuka shigo fili, ka gan shi ya shigo, kai ma ka shigo. To wani in dai har gabar ta dambe ce ba ta wani abu da daban ba. In dai ta dambe ce ba ta wani abu daban ba. To babu yadda za a yi a yi ta gidan damben nan ba ku yi dambe ba.
Ka kalle shi ka gane ba ka yi dambe da shi ba.
Shi kuma ya riga ya sani. Don haka wanda kake damben gaba da shi bai sani ba. Kai dai ka dai damben shi kawai. Amma wanda ya sani ka san ka na sani ka sani. To baya da za a yi a yi ta ba a yi wannan damben ba.
Na'am.
Ko da ko za a yi shi babu kisa. Hankalin kowa zai kwanta. Amma da yan ba damben da aka yi ba. To ita gaban nan ta damben nan kowa son ya kai ya ga ya wuce wani. Me ya wucewa ku yi dambe da mutum ka buge shi. Gobe ka zo ku yi ka wuce ka buge shi. Jibi ka zo ku yi ka buge shi.
Na'am.
Ka wuce shi kenan.
Na'am.
To sannan kai da ke buge wannan sai ga hankalin ka kwanta. Amma sannan shi kuma san wancan wanda kake buge wannan to fa ka sani fa yana nan shirye. Yana nan shirye.
To.
Ba fasawa zai yi ba.
Sa'idu, ka taɓa yin damben gaba da wani?
Na'am. Eh, gaskiya na taɓa.
Da wa kun kai damben gaba lokacin da kana dambe?
Lokacin da muka yi dambe, Hussein na Daura, Hussein dan Kwalle.
Usaini dan Kwalle. Yanzu maganar da nake ma Shehu Fala kenan cewa wani mutumin Katsina ya faɗa min damben ku, mutumin kan kiyama ne, ya ce damben ku da kai da Usaini dan Kwalle damben gaba ne.
Ya kusan damben.
Abubakar Shehu kenan.
Lalle ya san wannan damben. Abubakar Shehu gaskiya ya
Me haɗa ku damben gaba da Usaini?
To ni dai farkon haɗuwar mu da shi Kankara. Na buge shi ya buge ni.
Na'am.
To babban abun ɓacin rai da ya dame ni. Ni da na buge shi a cikin hilin damben Kankara. Ashe shi ya cuce ni, ya buge ni da zarci. Sai ni ga ban iya tsayawa cikin gidan damben don ina tsaye cikin tsaye gidan damben nan za a yi faɗuwa. Ka kenan ni babu kashi.
Kwarai da gaske.
Makewayen makaɗi Umaru Bagobiri yana kewa da ina ansa kuɗi, wallahi na ji gaba ɗaya ma ni gidan damben ya ishe ni. In hito waje bar kawai ya yi sauƙi garin na zo waje, na zo na zo har masauki na. Yaro na ya shirya kuɗin da na samo gidan wasa. Laminu da dahi ya kai dahi. Azaba ta kai azaba, kaya na da na cire na dambe. Ban kwanciya ta gagare ni, zama ya gagara. Cikin ɗaki ba ya tsayawa, in na hito waje ba ya tsayawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni duk inda rayuwa ta take ta ɓaci.
Na'am.
Ban jin daɗi. To sai Allah ya haɗa jina da wani ɗan Fulani. Sai shigo gidanmu. Ya zo ya ce, na zo ganin ɗan Wasagu. Na ce wallahi ɗan Wasagu yana cikin ɗaki. Lahiya ya ce, ce lahiya ya ce, a bayan zai yi dambe ba? Ya ce, eh wallahi. Aka ce wallahi ya zo dai ga yana dai abubuwa da yana da kasan yan wasa abubuwan su da dama su da a wani bi yana ana samun matsala ciki. Shi ke zo same ni. Ce ɗan Wasagu ce ne kana lahiya ya aka yi ne ce wallahi kaji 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 ce to bari in je in dawo. Ya tafi daji ya ɗebo min magani cikin dare. Ya zo ya ce a saba mishi a tace a sa ruwa dama. In aka dama a sa rariya a tace a bani cika ciki na. Sai Allah ya kawo maka sauƙin al'amari, babu ba wani abu da zai zo ba. Shikenan ko kaman wasa. Ai ko kawo shi aka saba min, aka dama min shi, aka tace da ruwa da rariya da cika ciki na dam. Sai can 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 sai ji ciki na alamun ciki na yana son ya kumbura. Saboda haka haƙarƙari ya yi mini ko na sai sama shi sai ƙasa.
To ni je na ji kuɗin da kullu haka dai, ba dai gudanawa ba dai, amma na ji hanji na dai suna kuka kugi haka. Sai da sahiya ta waye ni je ni ba haya, bayan sahiya ta waye gari ya waye. Ni je ni ba haya. Na dawo masauki na banɗaki sai a samu ruwa in yi wanka, aka samu ruwa na yi wanka. Sai ya dawo misalin da rana hanci haka sai ya zo shi wani ɗan fulanin. Tun wasu goya na ce eh gaskiya na ji sauƙi, ce ba damuwa. Ya ce wallahi guba ce buge ka da ita. Ce daurawa nan ba su da mutunci. To ba matsala, ba dai haka ne ba, to ba damuwa. Ni in ban san guba ba ni ma na san wani abu ai. Ka ji sanadiyya. Ni kuma da mun ka zo aka zo aka damben nan na kankare ya wace, sai aka sa damben Huntuwa. Ni muna Zaria, ni na Zaria. Aka zo duk wanda zai zo ɗan kwale bugewa yake, duk wanda ya zo ɗan kwale lokacin Shata ya sa da wannan damben. Duk wanda ya zo ɗan kwale bugewa yake. Har arewawan nasu lokacin ma gurma da ba su ma fara zuwa can ba. Suna damben camai masu can arewa.
Da su da su Sale Baturen dambe.
Yawa, to sai ɗaya yan dambe abokai na na gidan Sa'idu. Hussein ɗan kwale yana Huntuwa yana tashi, to ku je mana, ku je ku yi da shi mana. To ai kai muka saka da mace, to ba tashi tahiya ba. Ni kuma Allah ya sa ina da wani malami na Kusfa Zaria. Da kusfan nan Zaria gaskiya unguwar malamai ce. Ni kuma Allah haɗa jina da wani kanan wani wanshi malami ne. To ni kuma kanan nashi na zuwa kan gidan dambe, sai Allah haɗa jinin mu da shi.
An tasu haka yawa.
Sai Allah Ubangiji sai haɗa mu da shi, yana ra'ayina shi ne ce kai zan so gobe zan kai ka wurin wani yayana ya taimaka maka da roƙo na ce shi to ba komai. Ya kawo ni wurinsa kamin in tashi tahowa kenan Huntuwa kenan. Shi malam ko muna da zuwa wani gari Huntuwa, akwai wani abokin dambe na, na buge shi ya buge ni. Amma ni gaskiya ina da wata damuwa tsakanin da shi, don kan in yi dambe da shi in yi mai kisan da shi kuma ba zai manta da ba. Don ya yi min abin da ba zan iya manta da shi ba. Ce to shi kenan. Muka taho akwai tashi akwai tashi aka yi sati. Ya ce to Sa'idu sai ka shirya ka je Huntuwa. Da na je Huntuwa ni kuma ina shiga gidan damben da sai na tuna abin da ya min. Na tuna abin da ya min. Muka zo ko ɗaya wani sai dai aka haɗa mu kiɗi. Ibrahim ɗan guri da wani makaɗin shi shi ma ya haɗa mu kiɗi sai muka zo muka ɗaure dambe. To abin ka da 'yan kallo. Aka zo aka ta kuɗu ma za mu yi wasa, za mu yi wasa, a ce ai da ba damben akwai kisa. Sai aka ce ai wa aka ce wanda muka zo sai kowa ɗaga ma kowa. Kaga wa tan bamba kenan, kisa ɗaya da ɗaya ne, kowa da ɗaya.
Haka yake.
Sai ɗauka ya ɗauka, ɗaga mai ɗauka, ya ɗaga mai ɗauka. Muka tafi gaban Shata. Wallahi alamini ni kuma na riga na kusa bom. A muƙamuƙi ne mai naushi guda sai da mamuƙe shekari.
Inna lillahi wa
Fura sai an dama an tace mai ita, in yana da rai ma in har yalla ya sa ga wani abu abin da ke wadi yana jina.
Yana nan da rai ne Hussaini Dan Kwalle.
To in dai har ya gani ko kuma wasu 'yan damben da muka tare da su Huntuwa tabbas sun gani za su ci gaskiya ne. Amma muƙe shekari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai.
Ayya na manta. Aya haƙuri. Mantuwa da na ita ce. Ran da na zo muka yi dambe da shi. Mun yi dambe nan. Sai dambe ya zo da kisa da gaddama.
Wa an ka buge?
Ni shi ne buge, sai aka ce ya zamewa ne ya yi mina na mina na ƙahon 'yan kallo ne suka taɗe shi ya faɗi ba kisa ba ne, aka haɗa zagaya da ni. Sai na dawo Nuhu zare da kwana gaya malam ya ce to gobe ka da masa ido ka bari gobe an kai ka buge shi ai kowa sai ya gani.
Na'am.
Da su wani kwanan zare sai ya tawa da sake dawowa tabba yawa yanzu ne tuna da aka yi. Da na buge shi aka yi gaddama ba zagaya da ni ba, washe gari na koma na buge shi ne haɓa shi ta kare.
Haɓa ta kare.
Eh, sai na aka tada shi.
Daga nan dambe koma damben gaba tsakaninka da kai da shi.
Kwarai kuwa.
Missa in ka shigo kaka dibin inda arewata suke gaba ɗaya ka zage su.
A ni ba zage su nake yi ba.
Min to an ce babu abin da ka ɓata ma Husaini Dan Kwalle rai irin wannan abin da haka yi.
A'a ba ɓace su nake ba.
To mina na haka yi musu.
Wai dai sai dai rashin kula. Addu'a ce kowa da irin wanda malamin shi ke gaya mai. Da ni ko ba zage su da nake yi ba. Ba su ba ko ina ma na je gidan dambe suna yi wannan.
Na'am.
Ba su ba nan hoto ba, duk inda na je gidan dambe suna yi wannan.
Ok, addu'a ce hake ka toha musu duka?
Addu'a ce ba wata wa nake ba.
Idan ni taso wurin gari ɗin nan, taso mai 'yan kallo, na yi kusan gab da su, to a zuciyata zan karanta ta, na karanta ta sai in yi tsaye, in na zo ƙarshen ta sai in yi tsaye. Duk abin da aka gabana, in filtar sigari ce, in dutse na gani, in kare na gani, in ma menene wanda zai ɗauka shi jefa shi baya. Zan ɗauko shi sai in duka ɗauka sai in haɗa sai in jefa baya. Ni wannan addu'a ce nake yi.
Addu'a ce kake. Shi Husaini bancin kun yi akwai bayan wanda kai irin wannan da shi bancin Husaini?
A'a.
Wanda dambe ya koma muku na gaba ku inda an ka haɗu to amma kuma an ce an taso da gidan dambe tare kuke.
Ai to ai ka san a wannan lokaci taron mu ba wata tare ta ba.
Na ciki ta ciki na ciki kowa gyaran faɗa ne ya kai.
Yawwa, ba tare ce ba tare ba, saboda ina iya an hito wurin yawo kana buƙata wani abu baka da shi, kana iya tambaya na, ai na ban da buƙatar wani abu ne ina ta kuma shi ma din sai cancanta ta shiga, in ba cancanta ba shiga ba duk irin wannan ba a samun shi.
Taso taso. Bari mu rufe da wata magana da mutumin Katsina ya yi min. Ya ce dambe da kai da Garban Taka Lahiya. Duk kun taɓa shigowa kan matsa mai da kamu ya karɓi laspika ya ce bai da sa'a kanka. Saboda haka ka yi hankuri tunda akwai abokan dambe ga sunan cikin hili ka je hakama shi ka bari ya dambe da Audu Kila. Shin mi ya faru da gaske Garba ya taɓa cewa kai ƙarfi ne?
To lamarin nan Al'aminu
Ko ba Katsina ba ne?
Ba Katsina ba ne, ka gane.
Eh.
Wannan tarihin wasa na ma ni da Garba shi daga bayan so ya ci amana ta sai Allah ya kaddara da ya ko menene ma yana da nasara. Saboda mun taɓa haɗuwa Mararraban Jos. Haɗuwar mu da shi kenan ta Mararraban Jos ta farko. Bayan mun dawo Jos. Ya buge Ɗan Ladi Kwandari, ya buge Audu Kila Jos. Muka ta wannan Mararraban Jos kuma ya buge, ya sake buge Ɗan Ladi Kwandari, ya sake buge Audu Kila. Sai wane ne kuma? Eh, sai aka same kuɗi. Sai na zo na ɗauki kuɗin. Sai ya ce min mai mashi da kuɗin shi babu ba da mai tsakaninmu. Ni kuma na mai da kuɗi. Na haƙura. Muka taso Marabar da muka koma Kano. Kano yana bubbuge abokan na kudawa, har abu ya zama fara zama ƙorafi ya ga gurma da yana buge abokanai na, ni ban kama shi dambe.
Kai ba ka kama shi dambe.
Ana bai zama ƙorafi shi to babu ba matsala. Sai na ce to bari zan wanke kaina. Aka zo aka haɗa mu kiɗa sai na kama shi dambe, sai ya ce min a sai idan ana gaya maka ba dambe tsakaninmu. Tunda haƙuri an sami Marabar da je ɗauka ya ce min ajiye mishi kuɗin shi ba dambe tsakaninmu. Ce ba dambe tsakaninmu, ya ce to shi kenan.
Lokacin duk ba ku fara dambe ba?
Ba mu fara ba, ba mu fara da ba mu fara da ba mu taɓa yi ba lokacin.
Ta.
So muka zo sai muka yi Lagos. Da muka zo Lagos sai muka haɗu Lagos. Sai Allah ya bani nasara ne, Allah ya sa na je Lagos ɗin na farko aka yi mai kisa biyu. Ɗan Ladi Gumi da Rawan Gurma da kowane ya mai kisa da ɗaya.
Kowa ya buge ɗan Garban Taka Lahiya?
A ni dai.
Yayi ma.
Eh.
Ta.
Ni da Raba ɗaya. Ɗan Ladi Gumi ya buge ni yau washe gari Rawan Gurma ya buge ni, ka kisa biyu kenan.
Ka shiga babu sa'a.
Sai yan na sai ban je nasara ba, sai yan kallon mu na kudawa suka nuna damuwarsu, sai sarkin hawa a Gumalu. Baban Audu kenan. Ya ce aka yasa aka kira ni, ya kira ni akwai wani ana cewa manajan kwai ɗan Lami, to kanin shi ne. To ka dan wasu ka zo ba kuɗin mota ka koma gida ka je ka sake shiri, ana son damben ka amma ga Lagos dambe ya ƙi ka. Gashi muna jin sunan ka arewa sosai, duk inda aka buga ɗan dambe na arewa za a ce ka buge shi, amma ka gashi ka zo nan dambe ya ƙi ka.
Gaskiya.
Bawan Allah nan suka ban kuɗin mota. Sai ban mayo gida ba. Ina da wani malami Kano. Sai na je Kano direct. Na je gurin shi. Ce mishi gashi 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 gashi. Ce to ba komai. Ai ba za a yi na koma. Ni wasa na ni ban buge ba ba a buge ni ba, ni ban buge ba a buge ni ba, ni ban buge ba, sai a damben Lagos ya taso. Ya tashi damben Lagos. Muka dawo arewa. An yi azumi an yi sallah sai muka koma Lagos. Na je gida na shirya ne kuma muka koma Lagos. Sai Allah ya taimake ni ina zuwa sai na buge Garba da Bonaka. Washe gari kacam ba zato ba tsammani babu tantama. An ɗauko kiɗi na kai nan.
Na tsakiyar hili kawai sai Garba Takalafiya ce mai dan wasu daure.
A'a.
Yana kuma lahira yana duniya ba mai karya ba. Abin duniya ya ban mamaki. Na kama mutum ga dambe bai bane ya an same ku ya ɗauka ya ce aje babu da mulka mai yanzu gashi na zo Lagos. Wani ƙashi ya gani garin da yake son dambe da shi, to ni kuma insha Allah zan yi damben nan da shi.
Eh. Tau.
Dambe kwana muka shiga ba mu taɓa damben ba sai wannan ranar Lagos ɗin ba mu taɓa dambe su gidan dambe Alhaji Mato kenan. Ya Jauro Badiya. Ba mu taɓa wannan wasa ba sai wannan ranar. Muka zo wallahi muka taka wasa da shi sai da muka yi turmi guda mai kyau. Galibi sai Allah ba sa sai na buge shi.
Sai Garba ya faɗi Legas.
Eh, sati ya dawo ina jin mun yi dambe na Asabar da ba sati ya dawo Asabar Lahadi muka sake da gidan dambe ya cika kuma sai na buge shi.
Ka sake buge shi biyu kenan.
Kisa biyu kenan. A wannan ƙarni ko su kalamu wada su wa kai duk wanda abba kuɗi na san a wannan lokaci in dai mai naɗa hannun shi ne.
Tau.
Garba Takalafiya in dai sai dambe da Garba Takalafiya Garba ya buge shi. Allah ya bani wannan nasara. Ya sake samun hita cikin kudawa sosai a Lagos.
Na'am.
To, muka zo Ibadan. Dan bai haɗa mu Allah ya kanshi da rahama, Allah ya yi masa, Allah ya yi masa, Allah ya yi mana mu.
Amin. Amin.
Sai mu dambe ya haɗa mu muka zo sai muka taka dambe. To shi bai so ba kisan da na ɗaga mai.
Bai ji daɗin ka ɗaga mai kisa biyu ba.
Bai ji daɗi eh, bai ji daɗin kisan ɗaga mai kisan nan biyu kisan nan biyu ba sai ko sai ya yi bara-bara ma. Ba da in ma bai ji daɗi ba bai ɗauka ba dai ko kai wani magana. Bai dace wani magana ba. To bara-bara ba da ya yi tunda bai ɗauka ba sai kuma sai je karɓi lasifika ɗan mati. Lokacin ɗan mati na da rai. Ya karɓi lasifika ya ce min ya kwaɗi cikin ƴan kallo. Da ɓaɓatu ne ya ce kai ɗan wasagu kai makarancin ɗan dambe ne kamar ka ya dibi girman da gare ya dibi nauyi ya dibi nan wani gare sai ce kamata idan isa yi mai kashi biyu ga dambe. Kamata makarancin banza makarancin ɗan dambe makarancin banza. Ya gama ɓaɓatu ne ƴan kallon gurma suka yi ta ihu ihu na Ibadan. Sai na bari hankalin kowa ya kwanta sai na je kawai wurin wani abu na rayuwa. Da duka musulmi ce abin da ba ni ba karbo.
Amin.
Ya ba mu raka wani ce to jama'a ku saurara ku ji amma ku masu saurara ku za ku saurara ina wani ba su saurara na san ba su saurara abin da ke saurara musu ba. Amma ku ku tsaya ku saurara ku saurara ku ji da kyau abin zan gaya muku. Sai na ce mishi Garba ka dibe ni da kyau in dai dan ba aikin ka ne ka tabbatar dan ba aikin ka ne yau dai ka je gida ka kwanta bisa gadon matarka ka farka ka tuna ka dawo dambe ka dawo yawon dambe ka san abin da ake ce ma dan wasagu. Amma tunda ka ce ƙarya ne ni ba taɓa buge ka ba. To na bar dambe na ni na yahe dambe Lagos sai ran da mun kuma Lagos in na daga ta kace ƙarya ne. Amma dai ko da baka daga maka shi amma mai ibada na ta damben.
Shi kenan.
Da ma karfo. Ya demi babatu haka ne faɗi kowa jiya. Ni ce tun da ka ce ƙarya ne kai ka zo mai ibada na ta damben. Aka kora mana wuri kuma muka yi dambe sai na Allah ba sa na buge shi.
Ka buge Garba nan cikin Ibadan.
Eh idan cikin
Ta. Wannan gardama nan ta ƙare.
nan kuma kaga wannan ta ƙare.
Wannan gas.
Sai na Sokoto ana wasa Pepsi Cola na dawo daga birnin Kebbi. A kai a wannan ni a wannan lokaci in dai dambe ne so buge mutum. To Allah ya so da ko dan wani ne sai na buge shi. Allah ya kai daga wani matsayi a lokacin. To na taho kenan nan Sokoto aka ce dan Pepsi Cola ke dambe shiga an duk shiga dambe. Sai na je tuɓe sai na faɗa gidan dambe. Da kewa Musa ɗan gudu sai ɗauki kiɗi na shi ma ɗan sai ɗauki kiɗi shi sai muka haɗu tsakiya. Daure daure yan kallon su wasu yan dambe su da burma suka ce ba a yi dambe nan ba a dambe nan. Sai ya ce kai taso sai musu tsawa ce kai da Allah kuma muri dambe na. Aka ba muri muka yi dambe muka taka dambe. To ni kuma na san bai son kisan. Sai ɗaga mai kisa uku. Sai bari gani mutumin ga kowa ya yi zai mai ibada.
Yana ɗauka ko bai ɗauka?
Ya ɗauka ko ya ban sani ba.
Eh.
Na ɗaga mai kuma kisa uku shi kenan kuma sai wajen lasifika ɗan mutum ya karɓi lasifika ya karɓa karɓo. Kai ɗan musu kuma ƙarshen ɗan dambe ne kai. Kamar ka ina kamar ka ina ka iya samun kashi uku ga dambe. Sai na sake da gindin ya ga wurin Musa ɗan gudu karɓar lasifika ne bayani ne na sanin mu jama'a sallama na ce to ni faɗa mai kamar na faɗa mai bana na ce in dai dambe aikin ka ne to ka san abin da ɗan wasu.
Ka sani sai dai rashin kunya. Amma tun da ka ci kara ne da Ibadan da Lagos duk babban ba su mai masa Sokoto nata.
Shikenan.
Kuma muka zo muka yi dambe na Sokoto mun buge shi. Amma ta Ibadan ya mai kashi ɗaya.
Ya rama na Ibadan shi.
Eh, ya rama na Ibadan.
To, Sa'idu Dan Wasagu, mun gode da ka ba mu lokaci ka ansa wa'yan ga tambayoyi da 'yan kallo sun ka turo.
Gaskiya.
Jama'a duka duka nan mun kawo ƙarshen shi wannan shiri, sai wani lokaci idan Allah ya kai mu za ku ga mu ɗauki da wani sabon shirin. Ku huta lafiya.